Tana da dagewa da buri kuma tafiya ta yi nisa. Valentine Waku, masaniyar kimiyya a Cibiyar Kula da Harkokin Ƙasashe Masu Zafi da ke birnin Nairobi na ƙasar Kenya. Yanzu 'yar shekaru 29 da haihuwa, tana bincike kan wani tsiro wanda ya fito daga ƙasashen kudancin Amurka domin warware wata matsala a Afirka. Saboda haka ta tantance tsiron daga ƙasashe biyar na gabashi da yammacin Afirka.
The seed and soil will be analyzed so that we can see the relation between the nutrients in the soil and the yield we're getting from the seeds.
Tsiron da kuma ƙasa za a duba domin sanin dangantakar da ke tsakaninsu da nufin samar da iri da ake buƙata.
A shekaran farko shirin na dogon lokaci, Valentine Waku ta gano uku daga ciki. Sakamakon nan gaba kaɗan manoma za su fara aiwatarwa.
Especially this being a new crop, we want to tell them that you can have a good yield with this and this variety.
Musamman wannan tsiron, muna son shaida musu iri mai kyau da ake samu, ana samun abubuwa masu yawa da za mu nuna a Afirka.
So we will propose that these are the varieties that are doing well in Africa.
Daga ɗakin gwaji zuwa filin da ake aiki, da haka ake wannan shiri. Cibiyar Kula da Harkokin Noma da Kiwo ta Kenya tana aiki tare da masu bincike. Manoma daga Machakos sun shiga shirin na shekara guda, sun koyi yadda ake shuka da girbe wani irin wake.
Someshwa tukabadilika tukapunguza kazi. Unajua kazi ilikuwa mingi na sasa tunang'oa ng'oa tu hii nini ndio tuwekee kwa maragwe yetu.
Saboda horon da muka samu, aikinmu ya ragu. Kana kullum muna cire ciyawa tare da sarrafa komai yadda ya kamata.
Hii nini hii uchafu tunang'oa iwe mulching kwa maragwe yetu.
Najivunia sababu tunapata mavuno mazuri kama hapo mbeleni, sababu tumefunzwa kupanda na tunafuata pamoja na kikundi yangu tunafuata vizuri.
Muna alfahari saboda abin da muke girbewa ba kamar a baya ba, saboda mun koyi yadda ake shuka a matsayin ƙungiya, muna aiki tare kan abin da muka koya.
Manoma suna samun ƙari kan abin da suka saba girbi wanda ake kaiwa kasuwa ko kamfanoni, haka sakamakon wannan shiri.
Our role in short has been select which varieties can go for industrial processing that we cooked, training the stakeholders, including the farmers, on how to grow them and to aggregate them.
Rawar da muke takawa ita ce zaɓi daga cikin abin da ake da su da sarrafawa tare da bayar da horo, ciki har da manoma, kan yadda za su yi.
Ga masana kimiyya, ɗorewar shirin yana da muhimmanci. Robin Buruchura yana sane da haka sosai. Da wake masu bincike suka shiga gaba, cibiyar yanzu tana da wake da ake shukawa a kowane ɓangare na duniya.
We have the germplasm, there's the research we can do, but we work very closely together with our national research system and then work closely together with agents which can support dissemination so that the farmers get the product.
Muna da irin, akwai bincike da za mu yi, amma muna aiki tare da cibiya ta bincike ta ƙasa da aiki da wakilai domin kaiwa ga waɗanda suka dace saboda manoma su ma su samu.
Shirin kan wake yana tafiya kimanin shekara guda kuma ya yi kusan zuwa ƙarshe. Valentine Waku tana murna kan nasarar da aka samu, tana bincike kan wake inda take da burin.
This food security crisis in Africa is ongoing. So
Matsalolin abinci a Afirka na ci gaba, musamman kan abin da nake yi.
with especially what I'm involved in the quinoa, if it's successful and if that can do well in Africa, it will really improve the livelihoods of the downtrodden people.
Idan aka samu nasara, Afirka za ta inganta, yanayin rayuwar talakawa zai farfaɗo.
Valentine Waku ta tsara shirin na shekaru 5. Masaniyar kimiyyar tana fata manoma za su samu riba cikin hanzari sakamakon wannan aikin, abin da zai zama nasara ga Afirka baki ɗaya.